Wato aka zo wannan bikin, aka zo wannan babatawar ta ɗaurin aure a wannan gurin da ake wannan gumurzun. Yalo, ɗan yalo ya sumar da ya kunama a wannan babatawar, ya busa wannan babatawar.
Wato Muhammad Sani, wato abin da ya bani mamaki kuma ya bani sha'awa sosai, ganin yanda ga muna a kofan bai wato na gidan sarki na Sokoto, wanda yanda jama'a suka bayyana suka zo wajen wannan ɗaurin aure kuma suka tsaya wajen wannan wasa, a wannan wasa da ake fafata tsakanin yar kunama da shi da wato dan yalan shagon bagon washa.
musulmi Wato wannan babatawa ce tsakanin ƙarfi da wayo da kuma tsufa za mu ce. Dan yalon washa matashin dan dambe ne wanda yake haɗararre, hannun shi hagun nan tashi shi ma ba ta da daɗi. Ƴan kunama ma, ƴan kunama, ɗan yalo kuna sana haka.
Idan dan yalo na bari yana samun sa, Idan yar kunama ya bar wannan yaron, tunda yaron nan yana da zafi.
wato ƴan kunama na samu ne to zai ji labari ya canza. Yana da zafi. Wato ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, ƴan kunama, ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo a wannan babatawar, ɗan yalo, ɗan yalo ya sumar da ya kunama a wannan babatawar, ya kunama a wannan babatawar, ya bazar da shi a da'ira ta 18. Ya kunama, dama abinda muka faɗa cewa idan har ya bari ɗan yalo ya same shi,
Gaskiya dama na ga maka wannan yaro, yaro ne mai hatsarin gaske wanda ana zuwa jikinsa wato
yaro ne mai hatsari wanda yake na san idan ya bari ya same shi, sai ji labari ya canza.
Gaskiya Gaskiya ne.
sai ji bayani ya sauya. Kuma haka aka yi, wanda a wannan babatawar ya bazar da shi, ya mika shi lahira gidan ɗan gangu a wannan babatawar. Wato a wurin wannan kenan aka wato yamma ɗan moyi da kuma Abdullahi Kari a wannan wurin, wanda ɗan uwan ango ne da amarya suka shigo a wannan wurin.
Ka ko gera geza mane ɗaya ne.
Alhaji
Ga kawaye amarya, ga kawaye amarya, kuma ga ango ba da mafi. Ga ango ba da mafi. Ne, hayyau.
Samu aza.
To, ‘yan kasuwa, mun gode. Ita ce babba ya ango da amarya ta zo da ita da abokanta sun karama ɗan gulbi da shi da ɗan mai. To jama'a, mutanen ƙofar bayi bayan gidan mai martaba sarkin musulmi, mun gode da irin karimci da mutunta.
Kai ma tambol ka ƙoƙari, kai ma sarkin ka yi ƙoƙari.
Allah ya saka muku da alheri.
Kai ma ka yi ƙoƙari, Allah ya biya.
Ko abokai mu haɗu can makasa.
Yaƙi noman sarki ta noman farke.
Sai dai alƙali da suke ya busa wannan wasa tsakanin Shaho, Shahon Guramada, Shaho Bago Shaike, Bago Shaike, Shaho Bago Shaike.
To, jama'a a saurara.
Bago Shaike, Shaho.
Wannan dambe dambe ne tsakanin Shahu.
Shaho da Guramada, Bago Shaike, Shaho, Bago Shaike da nema waza, Shaho, Bago Shaike, Shaho.
Shake da shi da Shahu.
Shaho.
Shake shi ne mai wannan kai da dada. Shahu shi Dogon ƙato.
Bago Shaike, Shaho.
Ɗan gurmata. Dambe ne tsakanin Jamus Gurmata.
Bago Shaike. Shahon Gurmada.
Da hakan
A wannan wasa da ake babata a nan shiga, Bago Shaike na kai masa waza, Bago Shaike, Shaho, Bago Shaike, Shaho.
Mun taho wannan buki ne saboda
Bago Shaike, Shaho, Shaho, Bago Shaike, Shaho, Shaho, Bago Shaike ana ɗauki ba daɗi, Bago Shaike, Shaho.
Shaho ya tafi.
Shaho, Bago Shaike, Shaho.
Ana dambe tsakanin Chineke da Shahu.
Wato yanayin al'umma kenan da suke a wannan wurin, wanda suka su hallara kallon yadda wannan wasar
Take gudana a wurin wannan a fafatawar, wanda
Wato Muhammad Sani Suleiman gidan da abinda zai baka mamaki, wanda ni har yanzu wato mun buƙaci mu samu sunan ango mu gani a wannan wasa yadda aka cika wannan gida. Muhammad Sani Suleiman, me zaka iya ga mutane ga sha a bayan gidan sarkin Sokoto ake?
Wato a nan wannan unguwar ta bayan gidan sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar na uku a nan jihar Sokoto, inda muka zo wannan damben na taya ɗaya daga cikin wayanda suke suna zuwa suna kallon yadda suna bibiyar wannan al'adar ta wasannin damben gargajiya a murnar ɗaurin aure wanda ake a wannan unguwar, kuma za a ci gaba da wannan gumurzun a cikin wannan unguwar. Yanzu haka bayan kaga yadda wasanni suke ci gaba da tafiya, kuma an dambata tsakanin Shagon na Dada da kuma in ka kula akwai manyan 'yan dambe a ɓangaren Gurumada. Aga Bahagun Zayanu yana wurin, haka ma Garkuwan Kurma, Bahagun Umaru, duka su Shaho da sauran duka 'yan wasa, Bahagun Buma da duka sauran 'yan wasa duka. In ka duba ɓangaren Kudu Jamus kenan zamu ce wannan sun game wuri guda, Kudu Jamus. Ga sunan Bahagun Shagun Shago Kadara su, wato Bahagun Sha'ike duka da sauransu. Kaga na Dada, ga Shagon Dawa Gina, duka suke a wannan wurin. Ga Salim, abokin masu shiga gidan dambe kenan, da kuma Beirut duka. Wato al'umma an riga an taru, wanda duka wanda aka saba gani a wurin gidan dambe kuma su ne suke a wannan wurin inda aka wannan.
Sai dai alƙali da tsakiya fafata wannan wasa. Shiga wasa da ɗauki ba daɗi a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau. Wasa ne na ɗaurin aure. Shagon Ayi Kullum, Shagon Ayi Kullum. Shagon Ayi Kullum, Shagon Ayi Kullum. Ka kama kadara, ka kama kadara. Sai dai alƙali da tsakiya ya busa wannan wasa. Aljanin Bagon Tabara, aljanin Bagon Tabara, aljanin Bagon Tabara, aljanin Bagon Tabara ya killace shi da farmakin kai kai. Sai dai alƙali da tsakiya busa wannan wasa. Wasa ne tsakanin Shagon Rusau, Shago Shago Kafu Dan Bici.
Bawa?
Eh? Sai ka kai ka kunna. Rusau, Shagon Rusau na tsaye, Shagon Kafu Da Bici. Shagon Rusau, Shagon Rusau. Shagon Rusau, Shagon Rusau, Shagon Rusau na tsaye, ya samu wannan rashin dama. Shagon Rusau, Shagon Rusau, Shagon Rusau, Shagon Rusau, Shagon Rusau. A wannan wasa da ake fafata nan bayan gidan sarkin Sokoto, wasa ne na ɗaurin aure.
Wanda ake a safiyar yau Lahadi tsakanin Shagon Rusau, Shagon Gabiran Bichi, wato aure ne na Muhammadu Mustapha.
Wato Bago Umaru kenan wanda zai dambata a wurin wannan taron, a wannan bikin kenan yake naɗe hannun shi wanda zai rambata wajen kila ina ga kamar a da shi da Shagon Rara ga ɗan Shagon Bahagon Wasa, wato zani Bahagon Tabara da shi da wannan shagon na Jama'a ake wannan gumurzun. Wato ayi kullun kenan na jihar Sokoto, shagon ayi kullun kuma shagon Jama'a wanda yake shine da wando kalar ruwan ƙasa da kuma shagon Dada ai kullun, shagon ai kullun ya shiga da farmaki. Khadija. Alƙali da tsakiya Walewa ya riga ya busa wani babata ta damben matasa wanda tsakanin Jamilu Jama'a ne da kuma wato mai gidan shi Shagon Manu. Shagon Manu shine yake da Shagon Manu daga kocin da shine yake da
Shagon Manu, wato ya suma da Shagon Manu ya ki amfani da kowace irin dama, wanda wannan dan wasa zan iya cewa
Wato dambe ne na buki da ake yi na ɗaurin auren taya murna ga Abdullahi wato Hamma Ali a daidai wannan lokacin.
Wanda ake a nan Sokoto, wato ƙofar bai na gidan sarkin musulmi.
Wato a shiyar ƙofar bai da ke bayan gidan sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sani Bakar na uku, a wannan lokacin da ake wannan fafatawar a dambe na taya murna na ɗaurin aure.
Sokoto,
Shagon Manu daga kocin da ya ɓace. Shagon Manu dambe ne na matasa, wato manyan gobe, dambe ne na matasa. Shagon Manu a wannan fafatawar.
Shagon Badamasi.
Shagon Badamasi, Shagon Manu, Shagon Badamasi da Shagon Manu na garkuwar Cindo su ne suke wannan wato ɗattun kulluna, su ne suke wannan ɗauki ba daɗi. Shagon Manu ta da su da shi, sai dai ya canye wannan farmakin hannu ɗan wankiya wanda sai da ya sa shi ya tigi-tigi. Wato wannan babatawa ce ta matasa mai zafi. Shagon Manu, Shagon Badamasi, ana barin hannu a wannan babatawar, ana cewa Shagon Manu, Shagon Badamasi, Shagon Manu, Shagon Manu, Shagon Manu, Manu na garkuwar Cindo. Manu yana amfani da kwarewa ta gogewa. Shagon Badamasi, Shagon Manu, Shagon Manu na garkuwa, Shagon Badamasi, Shagon Manu. Wato dambe ne na matasa 'yan dambe wanda suke ɗauki ba daɗi a wannan fafatawar, a wannan dambe na ɗaurin aure. Alƙali na tsakiya Oliwan ya ce a je a sha ruwa a wannan turmi na wato wani sabon shago da aka samu a wannan unguwar da muka zo wurin wannan, wato wanda ango ya shigo wannan filin.
Suna gaisawa.
Suna gaisawa da shi da chairman a Tambol da kuma 'yan wasan da suke haka, wato da suka zo a wurin wannan fafatawar, a suka zo ne ana taya shi murna, ana gaisawa.
suna zuwa kenan ana musu wanda a wannan
Wanda wannan fafatawar, wannan wasannin za a soma ne zan ce. To 'yan wasa ne suke wato ci gaba da gaisawa da shi wannan wato angon da alƙalin wasa da kuma shi chairman Tambol duka da ake wannan taya murna a wurin wannan ɗaurin auren da wato aka zo wannan bukin, aka zo wannan fafatawar ta ɗaurin aure a wannan wurin da ake wannan gumurzun.
Wanda mun ka ga wannan wuri saboda shi kuma an yi to muna roƙon Allah da kuka amarya ba ku da lafiya. Ku ba ku kuriya ɗaya ba ku hore maka ku ba ku haƙuri zama da ku.
Wato a wurin wannan kenan aka wato yamma Dan Moyi da kuma Abdullahi Kari a wannan wurin, wanda ƴan uwan ango ne da amarya suka shigo a wannan wurin.
Ka ko gera geza mane ɗaya ne.
Alhaji
Ga kawaye amarya, ga kawaye amarya, kuma ga ango da mafi. Ga ango da mafi. Ne, hayyau.
Samu aza.
To, ‘yan kasuwa, mun gode. Ita ce babba ya ango da amarya.
Ta zo da ita da abokanta sun karama ɗan gulbi da shi da ɗan mai. To jama'a, mutanen ƙofa bayan gidan mai martaba sarkin musulmi, mun gode da irin karimci da mutunta.
Kai ma Tambuwal kai ƙoƙari, kai ma sarki kai ƙoƙari.
Allah ya saka muku da alheri.
Kai ma kai ƙoƙari, Allah ya biya.
Ko abokai mu haɗu can makasa.